Rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, fi sahihihi, a cikin littafin sa na Sahihul Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Huraira Allah ya ƙara yarda da shi, al-qissata taliya, ya ruwaito kissa kamar haka. Abu Huraira ya ce, ƙala wallahi, ina rantsuwa da Allah, in kuntu la'atamidu bi kabadi ala al-ardi min al-ju', wasu lokuta nakan ɗamfara wato hantata sashen jikina akan ƙasa saboda tsananin yunwa. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ma'anarsa yunwa takan buge shi ya faɗi saboda yunwa. Wa in kuntu, kuma haƙiƙa na kasance, la ashuddul hajara ala batni min al-ju', nakan ɗaura dutse ga ciki na saboda tsananin yunwa. Walaqad qa'adtu yawman ala tariqihim alladhi yakhrujuna minhu, da yunwa ta yunwa, wata rana na zo na zauna akan hanyar da sahabbai sukan fito su bi ta cikinta su wuce. Famarra Abu Bakr Siddiq, ana nan sai ga Abu Bakr Siddiq ya zo zai wuce. Fasa'altuhu an ayatin min kitabillahi azza wa jal, sai na tsayar da shi na tambaye shi dangane da wata aya wadda take cikin littafin Allah. Ma sa'altuhu, ya ce wallahi ban tambaye shi wannan aya ba illa liyastatbi'ani, face kawai dan ya ce mani kai Abu Huraira biyo ni, na fahimci akwai matsala. Wato dai yayi tambayar domin me ba zai iya cewa yana jin yunwa ba, amma kila tambayar da yayi kan wannan ayar ta iya ɗan yin alatin ɗin Abubakar cewa yana cikin yanayi. Falam ya fa'al, Abubakar ya amsa tambaya ya wuce, bai ce biyo ni ba. Allahu akbar. Famarra Umaru radiyallahu anhu, ana nan sai ga Umar shi ma ya zo zai wuce, Allah ya ƙara yarda da shi. Fasa'altuhu an ayatin min kitabillahi ta'ala, shi ma na tambaye shi dangane da wata aya da take cikin Alƙur'ani. Ma sa'altuhu illa liyastatbi'ani, ban tambaye shi ba face dan ina tsammanin ya ce kai Abu Huraira akwai matsala, biyo ni. Famarra falam yaf'al, Umar shi ma bai yi hakan ba. To ga yunwa, Abu Huraira Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi yana ji. Famarra, dan a lafazin Bukhari din ma illa liyushbi'ani, an gane haka ya zo a lafazin Bukhari, illa liyushbi'ani, face sai dan ya kosar da ni. Famarra Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallam, ana cikin haka sai ga Abul Qasim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkunyarsa kenan Abul Qasim. Wasu malamai ma suna ganin baya halatta a yi alkunya da wannan lafazin, baya halatta ka sa kanka suna Abul Qasim. Wasu malamai suna ganin haka. Famarra Abul Qasimi sallallahu alaihi wasallam, ana nan sai ga Abul Qasim, alkunyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, ya zo zai wuce. Fa'arafa ma fi wajahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci abun da ke tattare da fuskata, wa ma fi nafsi, da abun da ke cikin zuciyata. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aba Huraira, ya kai Abu Huraira. Qultu lahu, sai na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, labbaika ya Rasulallah, amsawarka ya manzon Allah. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ilhaq, ka biyo ni baya. Wasta'adantu, yayin da nabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya, sai na samu ya shiga cikin gida, sai na nemi izini.
Fa'adina li, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mini izini in shiga. Fawajada labanan fi qadahin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu madara a cikin wata ƙwarya. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da iyalan gidansa, min aina lakum hadha laban, daga ina aka kawo muku wannan madara? Faƙalu, sai suka ce, ahadahu lana fulan au alu fulan, wane ne ko iyalan gidan wane ne suka kawo mana kyautarsa. Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aba Huraira, ya kai Abu Huraira. Ƙultu, Abu Huraira ya ce, sai na ce, labbaika ya Rasulallah, amsawarka ya manzan Allah. Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in talik ila ahli suffa fad'uhum li, je ka kira mani sahabban nan da ake cewa ahli suffa, su ne sahabban nan da suka tare a masallaci, ba su da aiki sai ibada da kuma karatu da koyon ilimi. Idan sun samu abinci su ci, idan ba su samu ba ba su roƙon kowa. Kai ma idan kana so ka tare masallaci to sai ka tare, in Allah ya kawo ka ci, amma in bai kawo ba to kar ka roƙi kowa. Ƙala, ai Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, wa Ahlus suffati, wa inda ake cewa Ahlus suffa kuwa adiyaful Islami, su ne baƙin musulunci, baƙi da suka zo suka karɓi musulunci daga garuruwa daban-daban. Walam ya'awu ila ahalin wala mal, ba su da gida, ba su da iyali, ba su da ko nera, ba taro ba sisi, domin duk sun baro garuruwansu. Idza ja'at Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hadiyatun, kawai dai abinda sukan dan samu shine idan wata kyauta daga wani mutum ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, asaba minha, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi wani ɗan kaso kaɗan daga cikin kyautar. Wa ba'atha ilaihim minha, sai ya tura musu saura, ya aika musu saura. Wa idza ja'athu sadaqatu, amma idan sadaka ce aka kawo annabi sallallahu alaihi wasallam, arsala biha ilaihim, sai manzo Allah ya aika musu da ita ɗungurungum gaba ɗayanta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka sallallahu alaihi wasallam. Walam yusab minha, ba zai taɓa wani abu na sadakar ba. Qala Abu Huraira, Abu Huraira yace, wa ahzanani dhalika, wannan umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani ban ji daɗi ba, abin ya so sami ni rai. Wa kuntu arju an usiba min al-labani shurbatan ataqawwa biha baqiyata yawmi wa laylati, ce domin ni da nazo na samu wannan madara a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam har na haɗe rai dangane da ita, ina tunanin manzon Allah zai bani ita ne in shanye ta gaba ɗaya, kaga na samu kalacin rana kuma haddara ma ba sai na ci komai ba. To sai ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka kira wa'insu, yace sai na ji ban ji daɗi ba, radiyallahu anhu. Wa qultu, sannan nace a cikin zuciyata, anar rasul, kuma ni ne dan aike, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika. Fa iza jaa alqawm, irin maganar zuci ɗin nan, idan mutanen suka zo, kuntu ana alladhi a'tihim, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce in ba su su sha. Kaga wata matsala kuma, ba shi zai fara sha ba. Wa qultu, na sake cewa a cikin raina, ma ya baqali min hadha laban, to idan wannan mutane suka zo kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba su su sha, to ni me zai mini saura a cikin wannan madara ko wannan nono?
Me zai rage? Ka gani zan tashi tutar babu kenan. In ji wa? In ji Abu Huraira, irin maganar zuci ɗin nan. Walam yakun min ta'ati Allah wa rasulihi bud. Yace to kuma gashi ba makawa, dole ka yi wa Allah da'a, dole ka yi wa manzan Allah da'a, dole in je in kira su. Allahu akbar. Fada'autuhum, sai kuwa na je na kira su kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni. Fa aqbalu, ai kuwa sai ga su sun tahori. Wasta'adanu, suka nemi izini. Fa'adina lahum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu izini. Fa akhadhu majalisahum min albayt, kowa ya samu wuri ya zauna a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, abin da yake ji matsoro zai faru. Khudh, ɗauki wannan madara, madadin a ce fara sha, sai aka ce fa'atihim, ba su kowa ya sha, bi su ɗaya bayan ɗaya kowa ya sha. Fa'akathtul qadah, haka na ɗauki wannan ƙwarya wadda take ɗauke da madara, faja'altu a'tihim, na riƙa bin su ina ba su. Fa ya'khudhu ar-rajulu al-qadaha, sai mutum ya karɓi wannan ƙwarya. Fa yashrabu hatta yurwa, ya sha ya kwankwada har sai ya ƙoshi. Thumma yaruddu al-qadaha, sai ya sake maido mani. Hatta ataitu ala akhirihim, haka na riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya har sai da na zo ga mutum na ƙarshe a cikinsu. Wadafatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan mutum na ƙarshe ya sha ya ƙoshi shi ma, ba fa in ta ƙare a sake zubuwa ba, a'a, wannan ‘yar madarar dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu an kawo, wadda Abu Huraira yake tunanin zai mata kaf guda, ita ce aka ce khudh fa'atihim, ɗauki Abu Huraira ka riƙa ba su, ya ba wannan ya sha ya maido ma Abu Huraira, wannan ya sake sha ya maido ma Abu Huraira, hatta ataitu ala akhirihim, har sai da na zo ga mutum na ƙarshe. Wadafatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na maido wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha alqadaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi wannan ƙwarya, fa wada'ahu fi yadihi, sai ya dora ƙwaryar akan hannunsa. Wa baqiya fihi fadla, alhalan dan abin da ya saura a cikin ƙwaryar baya da yawa. Abu Huraira dai yana kallo, tunana Abu Huraira ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sha. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago kansa sallallahu alaihi wasallam. Wa nazara ilayya wa ibtasam, sallallahu alaihi wasallam, ya kalle ni ya murmushi. Wa qala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aba Huraira, ay ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira. Fa qultu, sai nace, labbaika ya Rasulullah, amsawarka ya manzan Allah, na'am ya manzan Allah. Qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baqitu ana wa anta, to yanzu saurani da kai. Fa qultu, sai nace, sadaqata ya Rasulullah, kai gaskiya ya manzan Allah, eh haka ne. Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faqa'ut, to durƙusa zauna, domin ai yana tsaye ya gama bawa mai mutane, kowa ya gama sha. Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faqa'ut, ka zauna, fashrab, ka sha. Qala, Abu Huraira ya ce, faqa'attu, ai ko sai na gyara zama. Fasharibtu, na sha, na kwankwada, na ɗauke kaina. Qala li, kuma qala li, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa da ni, a'a, ishrab, sake sha dai Abu Huraira, sha.
Fasharibtu, na sake sha. In ɗauke kaina in miƙo manzo Allah, manzo ce a sha dai Abu Huraira, ka sake kwankwada Abu Huraira. Fa ma zala yaqulu li, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana cewa da ni, ishrab, ka sha ya Abu Huraira. Fa ashrabu, ni kuma in ci gaba da sha, hatta qultu, kai har sai dai da nace, la ya manzo Allah, a'a, wallazi ba'athaka bil haqq, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, ma ajidu lahu fiyya maslaka, babu inda zan iya sanya wani abu a cikin ciki na yanzu, ko ina ya cika, na sha na yi maƙil, na sha na yi nak, na sha na yi nat, na sha na yi tatul ƙwarin. Fa ashrabu hatta qultu la wallazi ba'athaka bil haqqi ma ajidu lahu fiyya maslaka. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nawilnil qadah, to miƙo mani ƙwaryar. Faradattuhu ilaihi, sai na miƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato na miƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaryar. Fashariba min al-fadla, sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha daga abin da ya saura a cikin me? A cikin ƙwarya. Wa hakadha tatajalla hadhihi al-mu'jiza, malam ya ce to kamar haka dai ne wannan mu'jizoji suka riƙa bayyana, ko wannan mu'jiza ta bayyana. Wa hiya ayatun nubuwatil muhammadiyya, wannan mu'jiza ce da ke nuna gaskiyar annabtar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Id dan kuwa qadahu labanin, ƙwaryar madara dai guda ɗaya ƙarama, ba wai masaki ba, la yurwa wala yushbi'u jama'atan minan nas, ba zai iya ƙosar da adadin mutane masu yawa. Kulluhum jiya, kuma a ce dukkanin suna jin yunwa, ba wannan ya ɗan kurɓa ya ba wannan ba, kowa yunwa yake ji. Kulluhum jiya'un bi halin min al ahwal, babu yadda za a yi hakan yayi. Fa kaifa arwahum wa ashba'ahum, to ya aka yi wannan ƙwarya ta ƙwadda su, kowa ya sha yayi tatul? Innaha al-mu'jizatun nabawiyya, ba komai ba ne face mu'jiza ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ayatun ukhra, kuma wannan mu'jiza ce ta daban, lil kamalil muhammadi, da ke nuna kamala ta annabi Muhammad. Ko wa ayatun ukhra, wata mu'jiza din ta daban, lil kamalil muhammadi, da ke nuna kamalar annabtar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kissa, an yakuna huwa akhira man yashrab, kasancewarsa shine mutum na ƙarshe da ya sha. Min dalikal qadah, daga wannan ƙwarya da